Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 21. Nabila ma ta taimaka, tunda duk da yanayinta a yanzu ya sa ba ta son yin aiki sosai, amma tana da wani hali na rashin mantuwa. Da haka a wajajen da sauran nurses ɗin nan za su manta wani abun, tana tambaya ta ita za ta tuna. Wani lokacin ma ko bata tambaye ta ba, za ta yi ƙoƙarin tuna mata da abu. Sannan patient ɗin ma a yanzu duk ta saba da su. Ta riga ta gama haddace kowane mara lafiya da irin abin da ya same shi, saboda bayanin Dr. Aliyu da yake yi dalla-dalla a kwakwalwarta, wanda ta san yana yi ne duk don kar ma a sake samun wata hanya da wani kuskure zai sake shigowa, tunda yana yawan yi mata takara haka. Bayan haka ma kullum idan suka gana, sai ya karɓi tablet ɗin nata ya sake bin dukkanin abin da ta rubuta da idanunsa. Tun bayan komawa ta CMO ya kira ta har sau biyu sun yi magana. Na farko don yi mata gargaɗi akan wannan kuskuren da kuma sharaɗin babu mai kallonta idan har wani abu ya sake faruwa ta hanyar ta komai ƙanƙantarsa. Na biyu shi ma dai akan gargaɗi ne da kuma tana mata cewa ana monitoring duk wani abu da take yi, ba wai ba a kallonta ba. Tana tuna rana ta biyun bayan ta koma aka shaida mata Dr. Aliyu yana kiranta. Da ta je ta same shi kuma ya tambaye ta inda ta je ta faɗa masa, sai ta ga kamar yanayinsa ya canza a lokaci guda. Wani abu kamar ɓacin rai ya sauka akan fuskarsa. Dan cewa ma ya kawai ta tafi, abin da zai tambaye ta ko ya saka ta duk ya fasa. Allah ya sani ita bata san me take ji game da shi ba, kawai dai ta san duk sanda ta gan shi ba ta taɓa daina ganin kwarjininsa a idanunta. Ko za su gama aiki yanzu ya tafi ya dawo, to tabbas wani abu sai ya yi rawa a zuciyarta duk lokacin da idanunta ya sake ganinsa. Bayan haka kuma tana jin daɗin aiki tare da shi kullum. Tana jin daɗin tashi a kowace safiya ta san cewa za ta gan shi, har ma su yi aikin da zai saurare ta fiye da kowa a wajen. Musamman a yanzu da take fuskantar ɗan matsawa da Gogo take mata akan Tahir, wanda bayan damunta da yake da kiran da bata ɗauka, ya taso kafa da kafa ya zo ya samu gogon da magana da har yau take jinjina rashin kunya irin ta namiji, da bai kalli duk sauran shekarun da bai san da zaman gogon a doron ƙasa ba, sai yanzu da tashi ta kawo shi, sannan har zai biyo ta hanyarta da zancen cewar wai aurenta yake so. Ta san ita kanta gogo tana lissafawa da wannan, shi yasa ma bata ba zancensa muhimmanci sosai ba, amma kuma ko ba komai ya kunno mata wutar da gogon ke ƙara matsa mata da zancen aure, musamman da shirye-shiryen bikin Farida ke ta kankama. Daɗinta kawai guda ɗaya ne, tana da bakin kare kanta da cewa duka layinsu ɗaya da Rashida. Rashida ta tuno ta, ta kuma tuno mu'amalarsa a kwanakin nan, duk da ba wani mutunci suke ba tuntuni, amma a kwanakin nan tun bayan komawa ta aiki ta lura da yadda ta ƙara canza mata sosai, yadda take haɗe rai fiye da kima idan sun haɗu, ko kuma ma ta canza hanya duk lokacin da ta ganta. Rana farko da ta san ta koma aiki ma da suka haɗu a harabar gidan da safe, da ta ganta sanye da fararen kayanta sai da waya hannunta ta faɗi har ƙasa saboda mamaki. Da ta tambaye ta kuwa ko ta koma aiki ne ta tabbatar mata, tana ganin yadda ta dinga jinjina kanta kamar mai wani lissafi. Dan suna yara da irin abin da Rashidan za ta yi mata, to ba za ta kalli abin shi kaɗai ba. Za ta kalle shi ne tare da wani uzuri da kuma kyautata mata zaton da ke sa kullum suna faɗa da Anta Hajiyayye, tana faɗin ita ba ta gane ana cutar ta. Har Ukuti ma ta zo ta ɗauki layin Anta Hajiyayya. Amma haka kurin yanzu sai jikinta ke bata wani abin. Wani abin da ba za ta ce gashi ba. Da haka take ƙoƙarin janye jikinta da duk abin da ta san zai haɗa ta da Rashidan ko ma ta ganta. To amma ranar da ta yi 'yan siyayya da kuɗin albashinta, Gogo ta ce ta kai wa Hajiya Umma su saka albarka su ma. Da ta shiga ta tarar da Anta Hajar kaɗai tana waya tana zage-zage ita da ƙawarta akan faɗan yawon kotun da har yanzu suke yi ita da mijinta. Sai ta ji ita ma kamar za ta ɗura mata zagi ne lokacin da ta bata kayan. Kuma tun daga wannan ranar sai ita ma ta canza mata baki ɗaya. Ya zamana sau da yawa ma ko amsa gaisuwar ta ba ta yi, musamman idan suka haɗu a ƙasa. Dan ɗakin Gogo ma kwata-kwata ta daina shiga, tunda suka yi wannan sa'in da Gogo akan faɗan su Ukti, aka ce kuma kawo babba ya kira ta yi mata faɗa. Shi yasa idan da ta tara waɗannan dalilan a kowace safiya kuma ta shiga asibitin nan, sai ta ji kamar wannan abin da take ji a zuciyarta ya ragu da duk aikin da take yi da ma mutanen da take gani, wanda lissafin su ke haɗa hada Dr. Aliyu. Dr. Aliyu da za ta ce yana ɗaukan kaso mafi yawa a zuciyarta. Ita bata san takamaiman me take ji a kansa ba, kawai dai ta san tana jin daɗin aikin da suke yi tare. Kai tana jin daɗin ma a ce kowace rana za ta gan shi kawai, musamman ranakun Mondays da za su daɗe a kan patient yana mata bayanan da take jin sa har kwakwalwarta. Kuma haka kurin kwanaki da ta ji waɗannan sababbin nurses ɗin suna zancen sa, Da bayanin yadda ya iya aikinsa da kuma yadda hakan yake burge su, sai kawai ta ji babu daɗi. Musamman da suka ja zancen aka yi ta yi, har ta je famasi ta daɗe ta dawo ta tare da su suna ta yi. Har ma wai ita ake tambaya game da wani abu akan nasa. Kuma da ta ba su amsa ɗaya biyu, sai kawai ta ɗauki kanta ta nuna aikinta take yi. Inda ta ji daɗi shine da Nabila ta shiga gaya musu su daina wahalar da kansu da lissafin yana burge su, don mata da yawa a asibitin nan sun yi hakan sun gaji. Har murmushi ta da ta fara lissafo musu waɗanda har hauka cewa suna son shi suka yi suka gaji suka yi auren su. Ciki har da wata ƙawar Nasrabi, matar da haka kurum take ji a ranta cewa ba ta son ta, tunda ita ma abin da take nuna mata kenan ƙarara, dan sukan haɗu a waje ta bi ta da kallon harara, wani lokacin kuma idan ta shigo na ɓangaren nasu kamar yadda nurses ɗin suke yi, to ko za ta yi wa kowa magana amma ban da ita. Ita bata san ta ba, bata san me ta tare mata a asibitin ba, kuma ba ta ma son ta sani. Fata take kawai Allah ya raba ta da ita lafiya. Karfe 3 rana ta gota a lokacin. Safina tana tsaye daga bakin titi tana jiran a daidaita. Ba gida za ta je ba, dan sai da Anta Hajiya za su haɗu a bakin kasuwa inda za su je sayan tabarman da za a yi amfani da su wajen kamun Farida. Duk wani shirye-shiryen an riga an gama shi. Tabarman ne kawai ake tunanin ba za su isa ba. Don kwanaki da wani gida suka ara aka ɓatar da har guda biyu. Da haka sai aka ware kuɗin da za a siyo wasu kamar guda uku. Don da yanzu Gogo ta san dangin matar kawun baba suna da yawa, kuma do za su zo kamun da ake yi na al'ada a gida. Dan ɗazu take ta faman kiran Anta Hajiyayen tana ce mata tana hanya, don wai daga wajen nata aikin sai da ta sake koma can gidanta da yake da nisa. Ita da tun wajen ƙarfe 2 ta sauri ta kammala ayyukan da za ta yi, dan da Farida ta ce mata za ta zo da yamma ta ɗauke ta su je rabon kati ga wasu ƙawayenta. Ta san yamma Farida dab da sallar magariba ce, don ko a baya bata fiye yin abu da wurwuri ba, balle yanzu da hidima take ƙara matso mata. Amma duk da haka tana son a ce sun gama da kasuwar sun koma gida da wuri don ta samu ta ɗan huta kafin yamma. Shi yasa ta yi ta kiranta tana ce mata ga ta nan. Daga ƙarshe ne ma ta ce mata kawai ta fito, wai watakila za su yi daidai su haɗu a can. Amma ita ta san ko ta je dole ne sai ta jira ta. Shi yasa ma bata wani wahala da kanta wajen ganin ta samu abin hawan ba. Ali ya fito daga haraba asibitin a cikin motarsa da niyyar tafiya gida. Dan safe yau asibitin zaman mitin suka yi da kuma reporting tare da duk wasu board members na asibitin da ma Professor Ibrahim ɗin gaba ɗaya wanda ya dawo daga tafiyarsa tun kwanaki 3 da suka wuce. Ko wajen SRRI ɗin bai ga patients ɗin ba, ɗan briefing kawai Safina ta yi masa. Ya ba da observations ɗinsa, sai kuma ya je ya magana da pharmacy da aka ce sun kawo wani magani da yake reacting ɗin kuraje a jikin marasa lafiya. Daga nan ya zarce zuwa meeting ɗin. Meeting ne wanda dama ya san da zamansa a asibitin. Ya san ma lokuta da dama da zai ga ana yi, amma bai taɓa biyowa ta kansa ba, sai yanzu da ya zama shine wanda zai wakilci ɓangaren SRRI. A yau ɗin ma sai da safe CMO ya shaida masa, don bai san za a yi ba, duk da sun ce sun tura masa ta email ɗin da bai duba ba. Haka ya shiga ya gansu kowa ɗauke da file ɗin da zai presenting. Shi kuma daga shi sai robar ruwansa. Haka suka yi ta kallonsa, kasancewar ba su saba ganinsa a meeting ɗin ba, kafin daga baya suka fahimci dalilin zuwan nasa. Don wasu sun tambaye shi, wasu kuma yana kallo ana faɗa musu. Kuma da aka zo kansa, irin bayanan da ya bayar game da SRRI ɗin da dukkanin nasarorin da suka samu tun daga farawa da kuma ƙalubalen da suka fuskanta, sai da ya gamsar da kowa, musamman Profesa, da a gaban kowa sai da ya sake masa godiya ƙoƙarin da yake. Yanzu kai tsaye daga meeting ɗin yake. Ya gaji da zaman sauraro da kuma observation ɗin da kowa ke bayarwa idan wani ya gama reporting ɗinsa. Shi tun yana magana ma sai ya daina, don ya gaji tunda abu ne da bai saba ba. Allah Allah kawai yake a gama ya fito. Shi yasa ko ofis ɗinsa bai je ba, kawai ya ɗauki motarsa ya fito. Kuma yana fitowar ne yanzu idanunsa ya sauka akan Safina da ke tsaye a bakin titi. Ɗan gaba kaɗan daga ƙasan wata bishiya. Mamaki ya ɗan kama shi. Ya san ya taɓa ganin ta sau biyu akan titin nan, amma kusan tun lokacin fara aikinta ne, kuma daga ɗaya tsallaken nema inda ya san hanyar gidansu. Yanzu da take tsaye a nan ina za ta je? Kafin ya ƙarasa gabanta ya tsaye da mota ta yadda za ta gan shi. Ta kuwa jiyo ta kalle shi. Suka haɗa ido sai kawai ya ɗago hannunsa ya mata alamar ta zo. Ta kalle shi kamar bata gane ba, ya sake kaɗa mata ɗan yatsansa yana tabbatar mata. Kafin ta taho, ya zuge gilas ɗinsa lokacin da ta ƙaraso daidai saitin wundon nasa. Ya kalle yadda rana ta haske fuskata ta bayan ta fito daga inuwar. Ina za ki je? Zan biya wani waje ne kafin na koma gida. Ina ne wani waje? Ta ɗan yi shiru. Kasuwa. Sai ya jinjina kansa kaɗan yana ci gaba da kallonta. Ke kaɗai za ki tafi kasuwa?
A'a, da antina tana hanya ne, za mu haɗu a can. Ya sake jinjina kansa sannan ya ce, "Zagayo ki shigo." Na'am? Ta tambaya a cikin hayaniyar titin kamar bata gane ba. Ki zagayo ki shigo. Sai ta juya a hankali ta zagayo ta bayan motar. Ya mai da glass ɗinsa ya rufe ya kuma buɗe lock ɗin kafin ta ƙaraso. Ta shigo tare da sallama da ya amsa yana juya ya kalle ta, kuma ita ma sai ta kalle shi. "Direct me," ya faɗa yana kallon ta. Idanunta suka ɗan buɗe kana ta ci gaba da kallon nasa. Na'am? Dan kafin ta faɗa abin da ta yi, ya san bata gane abin da yake nufi ba. Kin ce kasuwa za ki je. So direct me, ban san hanyar ba. Sai ta gyaɗa kanta tana juya ta kalli titin. Idan mun miƙe haka, babu nisa. Na san ma ta hanyar za ka wuce, sai na sauka akan kwana kawai. Bai ce da ita komai ba ya gyaɗa kansa. Ya tada motar sannan ya ce, "Dama akwai kasuwa a nan kusa ne?" Akwai kasuwa a nan kusa mana, kuma babbar kasuwa ce ma sosai. Maybe ma hanyar kullum ta nan kake wucewa. Sai ya kuma gyaɗa kansa yana ci gaba da tuƙin, idanunsa na kan hanya. Maybe, ɗazu an yi wa wannan patient ɗin blood transfusion? Eh, tun wajen 11 aka yi masa packed cell transfusion. Har ma PVC ɗinsa ya fara hawa yanzu. Ya sake gyaɗa kansa yana mai ɗan jan numfashi. Good. Allah sa dai sai da aka fara fluid resuscitation kafin transfusion ɗin. Eh, crystalloids aka fara yi bayan ka tafi kafin transfusion ɗin. Good. Ya faɗa daidai lokacin da wayarta ta yi ƙara a cikin jakarta. Kuma ta gefen idonsa ya kalle da ta buɗe jakar ta ɗauko ta. Idonsa ya sauka akan yadda yatsunta ke riƙe da wayar. Sai ya cije leɓensa kaɗan kafin ya juya ci gaba da kallon titin. Ba ta ɗauki kiran ba, wataƙila kashewa ta sake mayarwa jakarta. Waccan kwanan mai signboard nan ne hanyar kasuwa. Idan ka sauke ni a nan sai in ƙarasa kawai, tunda na san miƙewa za ka yi. Ba miƙewa zan yi ba. Wayarta ta sake yin ƙara kafin ta ce wani abu. Wannan karan ta ɗauka lokacin da yake neman U-turn ɗin da ya gani a gabansa. Anty Hajiya, ina hanya, na kusa ƙarasowa. Ta faɗa kafin aka faɗi wani abu da ta amsa da to. Sannan ta kashe wayar. Kuma sai kawai gani ya ta miƙa hannunta da yatsanta guda ɗaya tana nuna kan titin. The next corner after wannan a nan zan sauka. Sai ya juya da kansa gaba ɗaya yana kallon hannun nata maimakon titin. Ta kalle shi sannan ta kalli hannun nata da yake kallo kafin ta dunƙule shi a lokaci ɗaya ta ɗauke. Sai kawai shi ma ya juya, sannan a cikin ransa ya gaya wa kansa abin da yake ganin shine daidai game da tunaninsa game da ita. Cewa da yadda zuciyarsa ta kai ga son kanta, wasu abubuwan ba za su taɓa faruwa ba. Abin da bai sani ba shine, akwai wasu abubuwan kuma da za su faru, har ma a ba da labarinsa a nan gaba, amma bayan da duniya ta kife sama da ƙasa, ta yi jijjiga ta fidda sabon gashi, wasu abubuwan suka zama silar faruwan wasu. Dole ne mu tashi tsaye, Rashida. Anty Hajar ta faɗa murya ƙasa-ƙasa tana kallon Rashidan da ke zaune a gefenta cikin ɗakin baccinsu. Na fahimci bayan mahaifinki ya tona min asiri, waɗannan mutanen kuma so suke su tsige ni tsaf su jefar wa duniya. Ta sake faɗi da sautin da ke nuna ba ta son Hajiya Umma da ke can falo ta jiyo su. Rashida da ta gyaɗa kanta tana fahimtar kalaman nata tsaf, dan ba ta buƙatar ƙarin bayanin cewar mahaifinta zai tona mata asiri. Ta sa akan zancen zuwan kotun nan na ƙarshe ne inda zaman shari'a ke neman yin juyin waina. Mahaifin nata ke ƙoƙarin yin nasara a kanta da cewar sai ta dawo masa da kuɗin da ta damfare shi, wanda shi ne ya sanadiyar rabuwa aurensu. Ita bata san wani ƙwaƙƙwaran bayani game da kuɗin nan da abin da Anty Hajar ɗin ta yi da su ba. Kawai dai ta san ita ta ɗauka ɗin. Kuma bata damu da ta sani ba, don za ta goya mahaifiyarta baya akan kowa. Ga mutanen da bata ambata ba kuwa, ta sani da su kawo babba take. Dan bayan tun kiran da ya mata na ƙarshe akan abin da ta yi wa Gogo game da faɗan su Ukti, ba a ƙara ranar da za ta zo ta faɗi ba su yi zancen tare da yadda da cewa tabbas cin fuska aka yi mata ba. Duniya ce take son juya mana baya gaba ɗaya, Rashida. Don haka dole sai mun tashi tsaye. Sai mun san yadda za mu bankaɗe ƙofar da ke gabanmu da ƙarfi da yaji. Rashida ta sake yin murmushin jin daɗi, murmushin da ya ƙara ƙawata fuskarta. Dan tun bayan komawa Safina aiki, kwanakin da suka biyo baya kwata-kwata ba masu daɗi ba ne a wajenta. Dan tana kiran Nusrabi tana shaida mata ƙarya da gaskiya cewa bata san yadda aka yi aka maida ta ba, har ta daina ɗaukar wayarta ta ma gaba ɗaya. Dan da kuɗin da ta bata ma yanzu ta tabbatar ta daɗe da cinye su. Don haka kwata-kwata ba ta da walwala sai da ta fahimci mahaifiyarta ta hau doron zuciya game da abin da aka yi mata. Sai ta samu ba tare da sanin Hajiya Umma ba ta shaida mata cewa ita ta yi maƙarƙashiyar da aka kori Safina. Ta ɗan yi jim da farko, amma daga baya kawai ta jinjina mata game da ƙoƙarin da ta yi, sannan ta ce ai dama Safinan bata cancanci aikin ba. Don haka a yanzu da Anty Hajar ɗin ke da ƙudurin wannan niyya, Ba ta san wani irin farin ciki za ta riƙe a zuciyarta ba. Ba ta mahaifinta take ba kwata-kwata, wannan tsakaninsu ne. Ita kawai a yi duk wani abu da zai tagayyara Safina da ma nasarorinta. Sai dai kuma wasu abubuwan ke zama silar wasu. Tahir. Idan akwai wani abu da ya takura rayuwar Safina a cikin kwanakin nan, to tabbas Tahir ne. A baya haka za ta zauna ta ganin komarin nacin Umar da baya gajiya da bibiyar ta tsawon shekaru. Wani lokacin ma hasi ta hira tsokanarsa da Anta Hajiya yayi abin ya ba su dariya. Amma tun daga wannan ranar da ya gaji da rashin ɗaukar wayarsa da take yi, ya taso ya zo ya baje gogo kolin manufofinsa, kuma ya ga cewa gogon bata kori zancen nasa ba, shikenan sai abin nasa ma ya daɗa ƙaruwa. Haka zai yi ta jero message dogo cike da magiya kala-kala na cewa ta daure ta ɗauki wayarsa. Dole wani lokacin baya da ta iya da zuciyarta haka za ta haƙura ta ɗauka. A haka ta yi masa kashedin wasu lokutan da ba ta so ya dinga kiran nata, musamman idan tana wajen aiki ko kuma da daddare. Babu yadda ya iya ya haƙura da hakan, amma kuma zai turo text ɗin da za su maye gurbin waɗannan kiran. Text ɗin da tana ganin sunansa ma take sharewa, ba ta ko ɓata lokacinta wajen karantawa. Shi ala dole sai ya karkato da hankalinta zuwa kansa. Har mamaki take idan yana mata lissafi da tun wancan zamanin da suka taɓa shakuwa a baya, lokacin da bata ma gama tattara hankalinta ba balle ta san me take so. Ita banda mamaki ma babu abin da take. Shi duk bai san da wannan lissafin ba, ya manta da hakan tsawon shekaru ya tsallake ta yi aurensa har da ya. Sai a yanzu da tasa ta ciyo sa tukunna zai zo ya fara baje wani tsohon karatu. Bayan wannan ma, kawai idan ta kalle shi haka kurum sai idan ta ya dinga nuna mata wani abu tattare da shi da bata san meye ba. Wani abu kawai da zuciyarta ba ta nutsuwa da shi. Kuma bata sani ba idan ita kaɗai take ganin haka. Da sauran mutanen gidan kawai suna ganin sa ne a matsayin Tahir ɗan uwansu Farida, ko kuma Gogo da take kallon sa a matsayin mai son aurenta kawai. Yanzu da take kallon wayarta da ta ɗauko wadda ta jefa ta a jaka tun da suka shiga kasuwa nan da Anta Hajiya da bata ɗauko ta ba sai yanzu da suka dawo. Miss call shida ne duka na Tahir ɗin. Bayan kiran da ya dinga yi mata tana kashewa tun lokacin da take cikin motar Dr. Aliyu nan. Idan ta ya sauka akan message ɗin da ya rubuto bayan tarin miss calls ɗin. Magiya yake wai ta ɗauki wayar tunda ya san ta taso daga aiki yanzu. Ta sa an ce wai maza suna iya ƙoƙarinsu akan abin da suke so, musamman mace za su iya komai don ganin sun same ta. Amma irin wannan nacin na Tahir ganin take kamar ya tsallake hankalin mai wannan magana ma. Abin nasa ya yi yawan da watakila ya fara bata tsoro ma, kamar wani maye ko kuma wanda hauka ta kama shi rana tsaka. Tana zaune akan gadon ɗaki riƙe da wayar a hannunta. Hankalinta ya koma kan hirar su Gogo, Anta Hajiye da iya Nana akan sayayya da suka yi a kasuwa. Dan bayan tabarmi har da farantai Gogo ta ce a ƙaro mata da kuma manyan tukwanen nan na biki masu ƙafa uku guda biyu. Da hujja ai tana da sauran bukukuwa a gabanta. Haka aka sha wahala kafin aka sami 'yan dakon da za su fito musu da su daga cikin kasuwar. Aka yi kicine sakawa a keke napep, sannan aka yi kicine shigo da su bayan sun dawo. Shi yasa yamma ta yi sosai kafin suka dawo ɗin. Don haka suna dawowa ta shige ban ɗaki ta yi wanka tunda Farida ta ce mata tana hanya. Bayan ta fito ɗin ne wayarta ta ƙara yin ƙara da wani kiran Tahir ɗin. Shi yasa ta ɗauka ta kalla ta kuma karanta message ɗin da ya turo. Sai kawai ta shiga wajen message ɗin. Ta yi masa reply da cewar za ta fita ne, idan ta dawo za ta kira shi. Sai idan ta tsaya akan yatsunta bayan da ta tura message ɗin. Wani tunani ya gifta a ranta lokacin da Dr. Aliyu ya kalli hannun nata. Ta tuno yadda ta ga gaba ɗaya attention ɗinsa ya tattaru ne akan hannun bayan barin kallon titin da ya yi. Sai ta ajiye waya ta ɗago hannun nata tana kallo. Me ya gani? Me hannun nata ya yi? Me ya kalla? Ita tsabar mamakin da ya kama ta ma tun daga lokacin nan bata sake magana ba, sai da suka shiga har cikin kasuwa sannan ya tambayi inda zai sauke ta. Sallama Farida tare da wannan ƙawata ta sa ta manta da zancen a lokaci guda, ta miƙe da sauri ta shiga shirya. Wai wannan wani irin tafiyar rabon kati ne sai yamma haka? Ta ji Anta Hajiya yana tambayar Farida. Anti mai gyaran jikin nan ba ta bari na na taho da wuri wallahi. Idan ta fara dirje ni sai ka ce ga baki ɗaya sai ta cire fatar jikina. Anta Hajiya yana dariya ta ce shi yasa kike ta kyalli ai tun daga shigowarki. Magana ce kawai ban yi ba in ce kin yi kyau sosai wallahi. Allah ya kai mu na Safina ma can za mu kai ta. Tana shafa mai a kafarta ta ji haka. Sai kawai wani tunani ya gifta a ranta na hango ita ɗin da gyaran jikin amare. Wa za ta yi wa haka? Saboda wa za ta yi? Ba dai Tahir ko Umar ɗin da take ganin kamar yanzu su ne kaɗai option ɗin da ke gabanta ba. Tunda su ne kaɗai waɗanda suka yi cushe fiye da sauran mutanen da bata ma samu jimirin kula su ba. Idan ta bai hango za ta iya yin komai na harkar aure ba saboda ɗaya daga cikinsu. A cikin kanta abu ne da ba zai taɓa faruwa ba. Kafin masu Faridin su kai ga shigowa ɗakin, ta ƙarasa shirya cikin doguwar riga peach color Da farin mayafi, tunda rigar tana da ratsa manyan fulawoyi da suke farare su ma. Kuma kafin ta fita daga ɗakin idon ta ya kai kan lokaci, bata san lokacin da za su gama su dawo ba, don haka ba ta da lokacin kiran Tahir. Bayan sun yi sallama da Gogo suka fita, sai wata sassanyen iska da ake ta sa Safina jin sauƙin gajiyar kasuwar nan da ta wajen aiki da mata cikin zuciyarta. Sai ta ɗan ji ta saka yau. Farida na nuna mata bidiyon kayan da za ta saka ranar dina da ta je fitin ta gansu. Da haka lokacin da suka fita can wajen idonta na kan wayar. Sai da ta ɗago tukuna sannan ta kyakkyawan gani. Motar da ta ɗauke ta ɗazu ce, mota Aliyu ce a gabanta. Ita Farida ta buɗe gidan gaba da ta shiga a ɗazun ta hakince, yayin da ƙawata ta kuma ta buɗe ƙofar baya ita ma. Lokaci guda sai ta ji wani abu mai nauyi ya cika bakinta.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum Abokiyar Hira.